Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da kai a wannan rana. Har kullum ni ne na saba yin fassarori game da mafarkai a wannan channel mai albarka. Idan kuna tunawa, ina mai muku gargaɗi da kulawa da ladubban kwanciya don kaucewa muggan mafarkai da yin watsi da lokacin da mafarki ba zai zama gaskiya ba. Da yin riƙo da lokacin da mafarki zai zama gaskiya, hakan zai taimaka ƙwarai da gaske don sanin yadda za a shawo wa al'amarin gani a cikin bacci, wato mafarki. Idan har kuka yi subscribing wannan channel, za ku samu ilmomi dangane da mafarkai da samun muhimman sirruka da addu'o'i don samun sauƙin yadda za a juya rayuwa a sauƙaƙe. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Kamar yadda na saba kawo fassarori dangane da wasu mafarkai wadda suke da muhimmanci a rayuwar mu, musamman musulmai baki ɗaya. Yau ina so na yi bayani akan mafarkin nan na haske. Mafarkin haske mafarki ne wanda yake da muhimmanci ƙwarai da gaske. Yana bayyanar da wasu al'amura wanda suka shafi rayuwar mai mafarki, musamman halin da yake ciki, shi ne babban abin da mafarkin zai yi nuni a kansa. Kamar yadda muka sani, mafarki baiwa ne wadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake nuna wa bawa wani al'amari wanda ya shafi rayuwansa ko zai auku da shi, walau gobe ko anjima ko shekara, ko ma wani al'amari wadda ya taɓa faruwa da shi ko yake faruwa da shi. Alal haƙiƙa wannan mafarki na haske, idan mutum kafiri ne, ma'ana wanda ba shiryayye ba, ya yi mafarki da haske, to zai samu shiriya, ma'ana zai musulunta. Idan kuma shiryayye ne ya yi mafarki da haske, walau ko zai samu ɗaukaka a cikin kasuwancinsa, ko kuma ya samu ilimi, ko kuma ya samu wani baiwa. Mafarki mai haske yana nunawa ne akan aikin alkhairi ko ilimi ko karatun Ƙur'ani ko samun ɗa nagari. Amma mafarki da haske wajen malami, samun iliminsa ne ko kuma nuni ne da iliminsa da imaninsa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya saka tufafi na haske ko kuma ya saka hula ta haske, to haƙiƙa zai samu wani ilimi da mutane za su amfana da shi, ko kuma ya samu wani baiwa wanda zai dinga bauta ma Ubangijinsa da shi. Amma idan mutum ya yi mafarki wani haske ya fito daga sashe na jikinsa ko kuma daga azzakarinsa, wannan yana nuni ne zai haifi wani ɗa wanda al'umma za su amfana da shi, ko kuma ya samu ɗa nagari wanda jama'a za su dinga samun alkhairi daga wajensa. Amma idan mutum ya yi mafarki ya fita daga haske ya shiga duhu, idan mai kuɗi ne zai talauce, idan mai gani ne zai makanta, idan kuma shiryayye ne ya yi mafarki daga haske ya shiga duhu, to zai ɓata, ma'ana zai kauce hanya. ‘Yan uwa, mafarki da haske shiriya ne daga ɓata, wadata ne da talauci daga talauci, ma'ana idan kana talauci kai mafarki da haske, za ka iya samun wadata, kuma za ka iya samun ɗaukaka bayan ƙasƙanci, ko kuma ɗaukaka ne bayan, kamar yadda na ce ƙasƙanci, Sa'annan kuma za ka samu tuba bayan saɓo, ma'ana idan kana aikata saɓo. Alhamdulillah, ladubban kwanciya shi ne hanyar farko wanda mutum zai bi don samun muhimmin bacci da mafarki mai inganci. Yin addu'a kamun kwanciya, da kwanciya ɓangaren dama, da barin kifuwa, da karkaɗe shimfiɗa kan a kwanta bacci. Hakan na taimakawa sosai wajen kariya daga firgita da muggan mafarkai. Sa'annan lokacin da mafarki zai zama gaskiya sun haɗa da lokacin baccin rana da tsakiyar dare da kuma ƙarshen dare. Hakan kuma mafarki baya cika ingantuwa a lokacin sanyi mai tsanani da lokacin ruwan sama da lokacin sallar asubahi ko kuma muktarin sallah. Na yi wannan ƙarin bayanin ne ba don komai ba, domin ‘yan uwa su ƙaru da lokacin da za su riƙe mafarki a mazaunin mafarki wanda za su nemi fassararsa ga malamai ko a ina a faɗin duniya baki ɗaya. Mun gode.